Hukumar zaɓe mai zaman kanta reshen jihar Kebbi ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki kan ci gaba da rajistar masu kaɗa ƙuri'a, wato Continuous Voters Registration Phase 3. Taron ya haɗa wakilai daga jam'iyyun siyasa daban-daban, ƙungiyoyin farar hula, hukumar tsaro da sauran masu ruwa da tsaki domin tattaunawa yadda za a gudanar da rajistar masu kaɗa ƙuri'a cikin gaskiya da adalci. A yayin taron, jami'an hukumar zaɓen sun yi bayanai kan matakan da aka tanada domin sauƙaƙawa al'umma yin rajista da kuma gyaran katin zaɓe. Wakilan jam'iyyun siyasa da suka halarci taron sun yi tambayoyi daban-daban domin samun ƙarin haske kan tsarin rajistar, wuraren da za a gudanar da aikin, da kuma hanyoyin magance matsaloli da kan taso yayin rajista. Sun kuma buƙaci hukumar zaɓe da ta tabbatar da cewa an baiwa kowa dama iri ɗaya ba tare da nuna bambanci ba. Jami'an hukumar sun tabbatar da cewa za su ci gaba da aiki tare da dukkan masu ruwa da tsaki domin tabbatar da sahihin rajistar masu kaɗa ƙuri'a a faɗin jihar. Taron ya ƙare cikin fahimtar juna tare da kira ga al'umma da su fito domin yin rajista da kuma sabunta bayanansu domin su samu damar kaɗa ƙuri'a a zaɓe mai zuwa. Daga Birnin Kebbi, Hauwa'u Hassan Kangiwa, Skylight Media 101.